Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 87. Cikin ƙarfin hali muryar shi ƙasa ƙasa ya ce min, "Ke, kashe min wutar nan please." Sai da na ɗan tsaya a kai shi na ɗan tsira masa ido na wani ɗan lokaci, na juya na kashe mai wutar, na shige ɗakina na kwanta tare da fashewa da wani irin kuka mai tsuma rai. Sai dai duk yanda na yi na barci na kasa idan hankali na yana gare shi, don na san zai iya kwana a haka idan na bar shi a gurin. Tashi na yi tare da share hawaye na, na nufi falon, har lokacin yana a yadda na bar shi da farko a gurin. Dan bugun kafaɗar shi ne na ce mai ya tashi ya shiga ɗaki. Ya ce, "Ke, wani ɗaki kuma? Nan ma gadon ai yayi mini." Da ƙyar har da zagi na samu ya shiga ɗaki ya kwanta. Na cire mai takalman da ke ƙafar shi don har da su ya haye gadon gaba ɗaya ya kwanta da su. Na jawo mai ƙofa na wuce zuwa ɗakina na saka key kawai, amma barci ya ƙi ɗauka na, sai tunane-tunane nake yi. Tausayin kaina da shi ya ƙara kama ni, nan na ci kuka na ba mai bani haƙuri har zuwa dare sosai barci ya ɗauke ni. Da asuba na tashi na yi sallah na koma na kwanta don ido na cike yake da barci. Ko da na farka har na so makara zuwa school ranar, gashi Monday ne. A gurguje na shirya na fice daga gidan abina. Na samu masu aiki suna ayyukansu a waje, nan suke gaishe ni da min godiya. Ji mai gida ya musu alheri, ya ce daga gare ni ne saƙon. Murmushi na yi kawai na musu sai na dawo na fice daga gidan. Zuciyata tab da ɓacin rai da baƙin cikin wannan irin rayuwar da na shiga. Ina isa school na samu har lecturer ya shiga ko na samu ya bar ni na shiga na zauna. Ba zan iya cewa ranar na fahimci abin da aka yi ba a lokacin, don irin yadda na yi nisa ga tunani. Sai 11 saura ya farka, ganin yadda lokaci ya kai ya sa shi miƙewa da sauri ya faɗa ban ɗaki ya wanka ya zo ya yi sallah. Inda ya idar da sallah ya zauna yana tunanin abubuwan da zai iya tunawa a lokacin. Tabbas ya san na san ya sha ta juya ya juya ya kalli gadon nan ya fahimci ban ma kwana a ɗakin ba kenan. Hakan ya sa shi jin wani iri, bai so shan komai ba ta yadda zan fahimci akwai abin da ya sha, amma sai ya sha da yawa yadda za a fahimta ya sha ɗin. Bai jin daɗin yadda ya sha har na fahimce shi sai ya ji kunyar kansa kawai ya kama shi, da wani ido zai kalle ni yau. Yunwan da yake ji ya sa shi miƙewa zuwa dining ya ci abinci, amma ya samu babu komai. Ya leƙa kicin ɗin ya ga ba alamar ma na leƙa kicin ɗin yau. Ɗaki na ya nufa ya ji shi a kulle, sai lokacin da ya tuna ai Monday ce, na fita gidan kenan zuwa school. Ko da muka fito daga class sallah ne na koma cikin mota na, can na zauna na kuka na mai isa na. Maryamu tana ta nema na bata same ni ba, sai da ta dabara zuwa gurin motar ta hango ni. Ta ƙwanƙwasa min glass ɗin, da ƙyar na buɗe mata bayan na saita kaina. Kallon mamaki take min, motar ta shiga. Ita ma ta zauna tana min wani kallon zargi. Can ta ce, "Bintu, me kuma ya faru ne wai?" Babu komai na bata amsa. Ta yi murmushi ta ce, "Haba Bintu, babu komai zaki shige mota ke kaɗai kina kuka haka? Me ya faru ki faɗa min?" Na ce ba komai anti. Ta ce, "Da komai kan, yaye ne ko?" Shiru na yi sai da ta ƙara cewa, "Yaye ne ko? Ya tayar da halin nashi kenan ko?" Ban san lokacin da na fashe da kuka ba, ita ma kukan ta fashe da shi tana cewa, "Wato ashe yaya bai bar halin nan nashi ba kenan. Ni fa kwanaki yaya ke faɗa min cewa bai bari ba, amma ya san zaki taimaka mai ya bari insha Allahu." Na ce, "Ni anti yaya zan yi da wannan halin na yaya? Me yake son na mai wanda ban mashi ba da zai mun wannan sakayyar haka? So yake idan na fita mutane su dinga nuna ni ga matar mashayin can ko me? Anti, ba zan iya ba gaskiya, duk sanda nake yi wa yaya dole na bar shi, yafi min sauƙi wallahi." Ta ce, "Haba Bintu, in kin yi haka baki kyauta mishi ba, da shi da miji da mu ma 'yan uwansa. Baki ganin aurenki da shi ya kawo mai sauyin rayuwar shi da dama, ya canza sosai, ya canza sosai kamar ba shi ba. Haƙuri zaki kawai ki jajirce mishi, ke ma ki nuna mai yanzu kina da power a kan shi kamar yadda yake da shi a kanki. Tana saki yana hana ki. Ke ma ki nuna mishi ke jaruma ce, ba wai abin hannun shi kike so ko kike so ke shi kike son ya gyaru, ba wai abin alatin da yake kashe ki da shi ba." Nan dai ta bani shawara take ce mun kuma za ta faɗa wa Maji halin da yake ciki, don ita ma Ta tsawata mishi da sauri na ce kada ta faɗa mata anti, ki bari na gwada nawa sa'ar mu gani, idan bai bari ba sai mu sanar da ita. Ta ce to shikenan, amma gaskiya ba don kin ce haka ba da na faɗa mata don ta sani, don ta san bai daina ba har yanzu. Sai yamma na shigo gidan, na shiga ɗaki na ne sallah, nan ma kuka na zauna na yi sosai a gurin, sai da na ji yunwa na miƙe don neman abin da zan ci. Ti na sha don ban jin don hanji na ya ɗan warware a lokacin. Sai da na yi sallar magariba ne na zauna ina tasbihi har aka yi kiran sallah. Na miƙe na gabatar da isha'i, wanka na ƙara yi na koma kan gadona na kwanta, sai ga kiran Anti Maryam ya shigo min. Muna cikin magana da ita ya shigo ɗakin. Ban tada kai na kalle shi ba, na ci gaba da waya na kawai. Shi ma bai fita ba, yana tsaye ya ƙura min ido kawai. Sai da muka yi sallama da ita ne yake cewa kin dawo ashe? Kawai na bashi amsa da shi ba tare da na yi magana ba. Na jiya ina saka waya na a caji kawai. Ganin ba zan juyo gare shi ba yasa shi cewa abinci fa, na ga ban ga komai ba a tebur. Ban yi ba, na bashi amsa a taƙaice kawai. Baki ba fa kika ce? Na ce mishi eh kawai. Ya ɗan tsira min ido, take gane cewa na sha kuka yadda idanuwa na suka koma luhu-luhu da su. To me zaki ci da baki girka ba? Na ce ban jin yunwa ni. Daga haka na miƙe ma na shige ban ɗaki don ban ko son ganin shi wallahi. Ganin na shiga ban ɗaki ya sa shi juyawa ya fita daga ɗakin. Fita yayi daga gidan zuwa sayo mana abin da za mu ci da daren. Jin ya fice ya sa ni fitowa na sa wa ɗaki na ki kawai. Na koma na kwanta a bina. Can bai wani daɗe sosai bai dawo gidan. Buɗe ƙofar yayi ya ji shi a kulle, ya ƙwanƙwasa ban buɗe ba, ya kira waya na. In jin kiran shi na kashe wayar gaba ɗaya na kwanta a bina. Ganin ba fa zan fito ba ya sa shi ya zauna ya ɗan ci abin da ya sayo mana, duk da ba daɗin ci yake ji ba a lokacin. Haka ya miƙe ya je ya kwanta cike da tunani kala-kala ta yanda zai ɓullo wa al'amarin namu. Ya san bai da gaskiya, amma haka zai daure ya dakatar da abin da nake shirin haifarwa a lokacin. Dan shi yana ganin dan me zan so takurawa rayuwar shi kawai, ina ruwana da buƙatar shi, me ya rage ni da shi na rayuwa da zan ce zan hana shi nashi kalar rayuwar. Har barci ya ɗauke shi bai gama tunanin abin da ya dace ya aiwatar a kaina ba. Haka nan washe gari ma kafin ya dawo motsa jiki har na bar gidan ko na fita yi mamakin hakan, shi da kanshi ya nema wa kanshi abin karyawa da zai ci. Da wuri na dawo na girki na ajiye mai saman tebur na shige abina. Ban ƙara fitowa ba. Yana shigowa a lokacin idon shi kan tebur ya ga abinci a gurin, ya kai kallon shi ga ƙofa na yana tsaye. Ya san dai ina ciki a lokacin tunda babu inda nake zuwa. Ɗakin shi ya shige, sa'a yau ma na gyara ɗakin ba kamar jiya ba da na hau sosai. Murmushi ya kawai ya shiga wanka a lokacin, ya fito ya saka kayan shan iska don zafi ake yi a sosai a lokacin. Ɗaki na ya nufa don ganin har lokacin ban fito falo ba. Ina ɗaki na a kwance nake ƙasan saman tiles, idanuwa na a rufe ina bin ƙira'ar da ke tashi a wayana a hankali. Ya ɗan daɗe tsaye sai jin nauyin mutum ya shigo ɗakin da na ya sa na buɗe idanuwa na da suke min a rufe. Yana tsaye a kaina ya saka hannayen shi cikin aljihun wandon shi tare da ƙura min idanuwan shi. Ganin shi tsaye a kaina bai sa na buɗe idanuwan nawa ba, sai ƙara lumshe su da na yi kawai. Ɗan tsugunawa ya yi tare da rage tsawon shi ya taho kaina. Da sauri na buɗe idona na watsa mai wani irin kallon tsana da ban ma san lokacin da na yi mashi ba. Ya ce ke taso mu ci abinci. Na ce na ƙoshi. Miƙewa tsaye yana cewa to sai ki zo ki zuba min ai. Na ce ai ba ni ce mai zuba maka ƙwayanka ba idan za ka sha, don haka sai ka je mai baka kayan mayanka ta baka, amma ba ni Fatima ba. Da mamaki ya kalle ni ya ce ke kada ki soma ki ce za ki mai rashin kunya wallahi. Na ce da kenan da nake ɗaukar ka a mutum ba yanzu. Na ce da kenan da nake ɗaukar ka a mutum ba yanzu da ka zube min ba. Ke ni kike faɗawa haka? Wato kin raina ni ko? Dan kin ga kamar ke kin isa ko meye wai? Na ce ai ni ban isa ba kuma ba kowa nake ba, don haka kowa tashi ta fishe shi kawai. Kamar zai yi magana sai kuma ya juya ya fita daga ɗakin ran shi a ɓace yana ci yana kallon ƙofa na ko zan fito daga ɗakin, amma shiru har ya gama babu alama na a falon. Gaba ɗaya ta ji gidan babu daɗi. Ban fito ba sai ma da na ga 9:30 na dare kawai na kulle ƙofa na na kwanta kawai.
10:30 ya kashe kayan kallon da komai na falon ya shiga ɗaki, sai da ya sa kayan barcin shi har ya kwanta. Ya miƙe zuwa ɗakina ya murɗa a rufe ƙofar yake a lokacin, haka ya juya ya koma don ya san ba zan buɗe ba. Bai taɓa tsammanin cewa akwai shaƙuwa haka a tsakaninmu ba, kuma ba zai iya daure rashina ba a yanzu. Sai da ya ga rabin kwana yana lalaban gefen da nake kwantawa bai ji ni ba. Ni ma a nawa ɓangaren kusan haka ne na kwana da kewar shi, duk da haushin shi da nake matuƙar ji a lokacin. Ko mu da tunanin ɗan uwan shi kwana a ran shi cikin damuwa muke. Tun da safe ina kicin ina haɗa abinci ya zo bakin kicin ɗin. Na yi matuƙar mamaki da bai fita motsa jikin shi ba yau, kamar ban san yana gurin ba na share shi. Ya tako har zuwa cikin kicin ɗin inda nake tsaye ina motsa dankalin da ke saman gas. Ganin da ya yi ba zan mai magana ba ya sa shi cewa, "Kin tashi lafiya?" Na ba shi amsa da lafiya kawai. "Me yasa kike rufe min ƙofar ki kwanan nan wai Fatima?" Ɗagowa ne muka haɗa ido kawai, sai na kawar da kaina na ci gaba da abin da nake yi. Ina tunanin wato bai ma san abin da ya ba kenan, ko tsabar rainin wayo ne haka. "Ke nake tambaya," ya maimaita mun. Kaina na girgiza mai na ce ina kwashe dankali na a tukunya a hankali. Na ce ban da amfanin komai a gare ka, don shaye-shayen ka ya fi ni daraja a gare ka na gani, don haka ka je ka yi abinka ka bar ni. Na yarda na zama ma 'yar aiki kawai a gida don shi ne ya dace da ni. Murmushi ya gani zan wuce, ya ɗan ja da baya ya bani hanya yana faɗin, "Wannan kuma maganar ki ce, amma ni sha na bai da alaƙa da kusantar ki a gare ni." A ganin ka ba, amma ni ba zan taɓa mu'amala da mutumin da ke a cikin saɓon Allah ba insha Allahu. Ido ya zubo min jin abin da na ce, ya fahimci a shirye nake na zuba mai baƙaƙen maganganun da ke a bakina a lokacin. Shiru yayi, ya ɗan daɗe a tsaye a gurin yana kallon yadda nake aiki na a cikin tsafta da gwanewa, sai ya juya kawai ya bar kicin ɗin zuwa falo ya zauna cikin damuwa. Gaba ɗaya na daina kwalliya a gidan, na daina fitowa falo yadda na saba na zauna a tare da shi. Gashi wasa-wasa mun fi sati ɗaya a haka. Sai zaman 'yar tsama muke yi a tsakaninmu. Shi kanshi har Bashir ya fahimci yana da 'yar matsala a tare da shi, sai dai bai san daga ina matsalar take mai ba. Tun da zurfin ciki irin nashi bai bari ya faɗa wa kowa halin da yake ciki ba, balle a bashi shawarar da ya dace da shi. Zaune suke ga system ya ajiye gaban shi, amma ya kasa sauraron bayanin da Bashir yake mishi a lokacin. Shiru Bashir yana kallon shi, can yake cewa, "Wai me yake faruwa ne Sadauki? Na ga fa duk kwanan nan kana cikin damuwa." Guntun tsaki ya ja ya ce, "Me ka gani? Wai lafiya ƙalau nake." Bashir ya haɗe hannayen shi biyu guri guda. Ya yi tagumi da su ta ƙasan gemun shi yana kallon abokin nashi na tsawon ɗan lokaci. Can ya ce, "Tabbas akwai matsala a tare da kai wanda nake gani kamar daga gida ne ko gurin ƙanwarka Fatima." Na ce maka babu komai. Murmushi Bashir ya ce, "Wallahi akwai komai kan, dan ni na gani. Ka faɗa min meye matsalar please. Dan ni ma shawara na da matsala ba ta wuce ka. Akan me kai zaka dinga ɓoye min damuwarka? Wanda gaskiya ban jin daɗin hakan wallahi ko kaɗan." Kallon Bashir ya san abin da ya faɗi gaskiya ne har cikin ran shi. Ya ɗan ja tsaki ya miƙe tsaye tare da saka hannun shi a cikin aljihun shi ya nisa gurin windon ofis ɗin ya nufa yana kallon waje. Can ya nisa kaɗan ya jiyo inda Bashir yake zaune ya ce, "Bashir, wallahi Fatima tana son jefa ni a cikin wani hali saboda ɗan dalilin ta mara amfani. Ai ta san yadda nake ta amince ta aure ni, amma kuma me zai sa yanzu sai da na yarda da ita za ta bijiro min da wasu aƙida nata na daban can?" Bashir ya ce tare da miƙewa ya ɗan tako zuwa inda Sadauki yake a tsaye ya ce, "Ban fahimci ta san halinka ba ta yarda ta aure ka." Ya ce kai tsaye, "Ƙwarai eh, ai ta san ko ni waye, ta san ina sha aiko." Bashir ya rumtse idanuwan shi don takaici ya ce, "Haba, haba mana. Kai da bakin ka har kake ikirari da saɓon Allah haka? Why? Me yasa? Lokaci yayi fa da zaka yi wa kanka faɗa ai maka. Zaka yi wa kanka faɗa kafin ai maka. Yau tun kuna ku biyu kai da Fatima, ina ga sai yara sun zo an fara masu gori a makaranta akan kana shaye-shaye." Idon shi a runtse ya ce, "Kaga abin da ya sa ban sha'awar auren Bahausa tun farko, amma Maji ta nace akan wannan yarinyar sai na yi. Ita Fatima har ta isa ta hana ni abin da nake ko na niyyar yi kamar ita who she bad way.
Ita ce ko wani abu don gashi saboda ita ka shiga baƙon yanayi, kana gani Fatima ba wata haske bace a rayuwarka hala. Ya ɗago ya kalli Bashir ido da ido ya ce, "Haske? Haske fa ka ce?" Ya ce, "To hasken me Fatima take a gare ni kuma?" Bashir ya yi dariya tare da ɗan buga kafaɗar Sadauki ya ce, "Kowane irin haske ne a yanzu ka fi ni sani wallahi. Halan ka shawo har ta fahimta da hakan ko?" Ya ce, "Wai shine take wa fushi kwata-kwata yanzu ta daina kula ni, har 'yar kwalliyar nan ma ta daina yin shi, kullum tana ɗaki a ƙunshe tana haɗiyar baƙin ciki." Bashir ya ce da sauri, "Ka gani? Ka gani ko? Za ka kashe 'yar mutane saboda mugun halinka." Ya ce, "Oh, ni ma zan kashe ta, ba ita ce za ta kashe ni ba, ita da ta kasa bani hakkina da ke a kanta. Wallahi ta shiga hankalinta don ta san idan yau na ce zan cika uku a gidana zan iya wake da asara ba ita ba."
To.
Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.